Manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa azawaju ikhtiyarun wa intiqarun. Ku sani aure zaɓi ne da bincike na kwakwaf. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa takhayyaru linudafikum fa innal iraqa disasu. In za ku yi aure ku bincike sosai don aure a don jijiya, ai don jini yana da bibiko. Wata faɗa sai ce takhayyaru linudafikum fa innal mar'ata talidu amsala ikhwaniha wa akhwatiha. Ikhwaniha wa akhwatiha. Wata ruwa ce talidu abaha. In za ku yi aure ku yi zaɓi don mace na haihuwar kwatankwacin ‘yan uwanta maza a gidanka, kwatankwacin ‘yan uwanta mata a gidanka. A wata faɗa sai ce ku yi zaɓi in za ku yi aure don mace na haihuwar ubanta a gidanku. To in ka ɗauki wa'innan maganganu sai ka iske wani mutum ya tafi zuwa wani aure, wanda wannan auren akwai wani abu cikin jini wanda Annabi ya ce ma ana ma raddi ko ana raddin juza in mutum ya aure mace mai kuturta ko da barasu, shi ma nau'in kuturta ne. Wani lokaci da junun, nau'in hauka, akwai nau'ukan hauka wanda yake ana gada saƙon da ba a gada, malamai sun fayyace wannan abubuwa. Da nau'ukan cuta wanda yake jini suke bi, za ka ga uba da shi, ka ga ɗa da shi, ka ga haka abin ya tafi. Wannan abubuwa suna ba ka iya kore su. To kuma haka akwai nau'in wasu abubuwa za ka ga wani abu ne na aikin ɗan adam, irin su sihirin nan, irin su bakin nan, irin abubuwa ne da yawa sai ga sun biyo, amma asali in ka bincika sai ka ga wato lafiya lau Allah ya halicci wannan mutum, zai iya mu'amala ta nema, zai iya samu, zai iya cin nasara, zai iya komai. Wani abu ne aka jefa masa na fitina ya zama nasarar tasa ta takaitu da irin aikin shaidanu kuma ta wannan ba ta aikin jini ba.